Bayan dogon nazari da kotu ta yi, da kuma la'akari akan dukkanin shaidun da aka gabatar, kotu ta lura babu wata ƙwaƙƙwarar hujja da take nuni akan cewar Wazir shi ya kashe matarsa. Da wannan dalili ya sa wannan kotu mai adalci ta wanke Kabir Sani Sani, wato Wazir, akan dukkanin zargin da ake a kansa. Kuma ta sallame shi cikin mutunci da girmamawa. Kuma kotu na umartar hukumar 'yan sanda da su gyara tsarin aikinsu dangane da tabbatar da mai laifi kafin a gabatar da shi a gaban kotu.
Barista Khadija, kada ki farin ciki da wannan abu da ya faru, domin ba nasara ba ce, faɗuwa ce babba. Amma ba za ki gane ba a yanzu, amma na san ko ba jima ko ba daɗe, ko da kin koma garinku, ni na san za ki kira ni a waya, ki gaya mani cewar abin da nake faɗa miki gaskiya ne.
Gaskiya ta bayyana, kuma haske ya bayyana a zuciyar wanda nake karewa. Baƙin cikin da kuke so ku cusa masa, Allah ya yi masa. Kuma ka saurari muryata kamar yadda na faɗa. Ba za ka taɓa jinta cikin baƙin ciki ba, sai dai ka ji ta cikin farin ciki da annashuwa. Zan kira ka in ce maka na yi nasara, domin in cusa maka baƙin cikin da ka cusa min a shari'ar da muka yi shekarun baya da suka wuce. Kai kuma ya na gan kaman baka da lafiya?
To so yake in tashi ina murna ina dariya dan kin yi nasara akan mai gidana?
Akan ku na yi nasara, ba akan shi shi kaɗai ba. Allah ya ba mu alheri.
Na farko dai godiya ta tabbata ga Allah. Ina miƙa godiya ta ga Allah da ya bani wannan nasara. Sannan kuma akwai wata wadda ba zan manta da ita ba, wadda ina jin ba dan ita ba da yanzu ina gidan yari a ɗaure. Ba kowa ba ce ko illa Barista Khadija. Barista Khadija, na san na miki laifi, amma ina baki haƙuri. Kin san an ce matan na tuba ba ta rasa miji. Saboda haka idan har zan shigo gidan TV idan duniya ina baki haƙuri, ya kamata a ce ke ma kin kalle ni da idan rahama, kin kuma yafe min. Ki yi haƙuri akan laifin da na yi miki. Na gode.
Hello? Inspector Sadiq, na nadama abin da ya faru a baya. Wazir shi ya kashe matarsa. Zan iya ba da shaidar haka, yanzu ina cikin tashin hankali, ina neman taimakon ku.
Kina ina yanzu? Kina ina yanzu domin in kawo miki ɗaukin?
Kar ka damu, ba sai ka zo ba. Ka faɗa min inda kake, zan zo in same ka. Zuciyana ba zai iya haƙura ba har sai ka zo.
Ok, to ina office, ina office, ki zo nan police station ki same ni.
Ina cikin fargaba da tashin hankali.
Barista, kin yi ƙoƙari wajen kare ni a cikin kotu, domin da ana tafi, da na tafa miki. San da nake miki ya sa na riƙa tausayin ki domin kin bar mai gaskiya kina goyon bayan mara gaskiya. Hakika kin kyauta min. Amma wani abu da baki sani ba shine ina da wani irin yanayi ba na so a san asalina saboda na ɗauki fuskar mutanen kirki na saka. To gashi yanzu kin gano asalina. Saboda haka barin ki a raye ba mai yiwuwa ba ne. Zan kashe ki, amma kafin in kashe ki, ina so ki tafi da sanin wani abu wanda zai baki mamaki. Ni Wazir, ni na kashe matata Hajiya Aisha Wazir. Haba, ina matsayin mijinki saboda na ɗauki wasu kuɗi da basu taka kara sun karya ba, amma ki zo kina ta wani abatu kina ɗaga hankalinki kamar na kwashi ɗauki yanke talauci.
Duk abin da za ka yi da kuɗi, Wazir, riba ce a gare ni da kai kuma gabaki ɗaya. Tun da kake ɗaukan kuɗi na taɓa maka magana ko kuma wani abu, to ba zai yiwu kana ɗaukan kuɗi kana ɓarnatar wata matsiyaciya a waje ba. Don ni ba wawuya ba ce da zan nannaɗe hannu ina kallon ka kana ɓarnatar da kuɗin da ba kai ka tara ba. Ganin su kawai ka yi. To da kai zan tsayar ma. Ba zai yiwu kana ɗaukan kuɗi kana yin abin da ka ga dama da su ba. Dan ba haka ba, wata rabuwa na da kai ya kama. Kuma wallahi hukuma ce za ta shiga tsakanina da kai. Wane ne?
Ni ne, Wazir. Ai da kawai ba mu ƙara samun matsala.
To mutum da ya zo cikin dare neman sulhu gun matar shi kuma ka zo da shiga kamar za ka ofis?
One minute, my dear. Ina zuwa.
Kin yarda cewa ni player ne yanzu? Barista Khadija, ina son ki. Amma ba zan taɓa son ki kamar yadda na so Aisha ba, dan baki da kuɗi. A halin da ake ciki yanzu, barinki a duniya ba ƙaramin barazana ba ne gare ni. Baƙunta ki lahira kuwa shine zaman lafiya na. Saboda ka shirya.
Ki cire damuwa da tunani a ranki domin ba su ba ne abokan rayuwarki. Ki saka farin ciki da son gaskiya su ne abokan rayuwarki. Idan ba za ki damu ba, ina neman alfarma ki bani dama na zamo abokin rayuwarki na har abada. Gani na tsuguna digigina guda biyu a ƙasa. Ina roƙar soyayyarki da amincewarki.